أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna cikin karatunmu na Mujizul Ahkam, halka ta biyar a cikin hukunce-hukuncen azumi, kuma wanda muka zaɓi mai bayani a cikin wannan halka akan abin da suka danganci makruhatu saumi, wato abubuwan da suke makaruhai ne aiwatar da su yayin da mutum yake azumi. Amma kafin mu shiga cikin bayani a kansu, zan so na yi wa mutane bayani akan wai menene ma makaruhi yake nufi, saboda na san da yawan mu ana iya samun wa'inda ba su san menene ma hakikanin ma'anan makaruhi ba, ko kuma sun shafa an manta. To insha Allah zan tana mana gabaki ɗaya. Abinda makaruhi yake nufi a taƙaice shi mu ce muku ƙanin haramun ne. Menene yasa na ce ƙanin haramun ne? Saboda kowa ya san cewa haramun abu ne wanda ba a son aikata shi a musulunci, kuma idan ka aikata, Allah subhanahu wa ta'ala zai kama ka ya hukunta ka bisa wannan aiki da kai, wanda kuma musulunci ya haramta ko wanda shari'a ta haramta. To shi kuma makaruhi fa, ta ya aka ya zama kanin haramun? Ta yadda ya kasance shi ma abu ne wanda ba a son aikata shi, amma fa shi in ka aikata kuma ba a maka uquba, Allah ba zai kama ka ba akan aikata wannan makaruhi din. Wannan shine abin da ake nufi da makaruhi. Wato idan muka ce kuma makruhatu saumi, to abin da muke nufi shine abubuwan da ba a son yin su a lokacin da ake yin azumi, amma in ka yi baka aikata haramun ba, sannan kuma azumin ka bai kare ba. Ina fatan ana fahimta. To don haka mai littafi ya kawo mana ababen da ake ce musu makruhatu saumi, wa'inda ya kawo guda 11, amma kuma ba dukan makaruhatu saumi ba kenan. Akwai ƙarin wasu wa'inda dai a hammu daga cikinsu wa'inda muka fi aiwatarwa ko muka fi yi ko suka fi kusa ko suka fi mahimmanci mu sani a cikinsu, su ne wa'innan guda 11 da za mu lissafa ko da za mu kawo su yanzu a gurguje. Mas'ala ta 829 yake cewa yukrahu lissa'imi umurun minha, an karhanta wa mai azumi wasu abubuwa. Ba a son mai azumi ya aikata wasu abubuwa. Daga cikin wannan abubuwan sai ya ce na ɗaya, kullu amalin yu'addi ila dhi'fil badan, duk wani aikin da yake kaiwa zuwa ga raunin jiki, ma'ana duk wani aikin da za ka aikata shi ya sa jikinka ya rauni, to wannan aikin makaruhi ne a wurinka lokacin da kake azumi. Kal istihmam, kamar wanka, tum ya dinga yawan wanka, kana azumi kai ta wanka duk bayan awa 3, bayan awa 2, a duk bayan awa 4 na shiga bayi na wanka, wannan makaruhi ne. Wa ikhrajid dam, ko kuma fitar da jini, saboda fitar jini a jikin mutum yana sa kuwar mutum, jikin mutum ya yi rauni, to wannan ma makaruhi ne da azumi. Abu na biyu kuma ya ce shammur riyahina wa huwa kullu nabati tibin ra'iha. Ya ce shammur riyahin shine shaƙar abubuwa, shaƙar abubuwa ko in ce shaƙar ƙamshi, wanda yake ƙara mana bayani yake cewa huwa kullu nabatin tibin ra'iha ko tibin ra'iha, wato kowane irin a me za mu ce tsirrai, tsiro, shuka ko kuma haki wanda yake da ƙamshi mai daɗi.
Shine ke cewa to ɗaukan wannan abin ka ringa shaƙa wa hancinka ko kana sinsina wa hancinka, to makaruhi ne lokacin da kake azumi. Amma wala ba'asa bitatyib, amma kuma babu laifi in mutum ya sanya wa kansa turare. Dan ka fesa turare babu laifi, amma ka ɗauka kana shaƙa kana sinsina wa hancinka makaruhi ne idan kana azumi. Abu na uku kuma ya ce ballu thawb, wato jika kaya, allazi alal jasad, wanda suke jikin mutum. Yanzu kayan nan kamar yadda nawa kayan nan suke jikina, sai in jika su kuma suna jikina, in basu a jikina, to wannan ma makaruhi ne. Ko kuma ka jika kayan sai ka sanya, makaruhi ne duk ala ayi hal. Na huɗu, asiwak, shine yin asuwaki. Yin asuwaki ta ya aka yake zama makaruhi? Shine bil audir ratib, shine wato kowa mun san a ada ta asuwaki, asuwaki mun san shi da itace ne. To a ada ta asuwaki idan ka ciro shi daga bakinka yana zama akwai miyau a tattare da shi. To wannan miyan shine ake so in kana so ka kauce wa karahiya, sai ya zama ka tabbatar da baka mai da wannan miyan bakinka ba. An fahimta ai? Saboda menene? Duk danshi, duk leman da ta fito daga bakinka zuwa waje, ga ta waje ko kuma tana waje, ka ɗauke ta ka sa ta bakinka kuma ka haɗiye, to hakan yana iya karya maka azumi. To don haka yanzu lokacin da sahi miyau ɗin daga bakinka ya fito, amma tun da har ya riga ya fito, yanzu da za ka mai da shi kuma a bakinka sai a samu agasi kuma ka haɗiye shi, to fa wannan abin yana iya kaiwa zuwa ga karya maka azumi. Shi yasa aka ce makaruhi ne yin hakan. Me yafi shine kada ka yi haka ɗin, ka tabbatar da babu wannan miyan a jikin asuwakin, sannan sai ka maida shi bakinka. Da haka duk miyan da ya fito daga bakinka to kar ka maida shi. Sai ke cewa na biyar, qal'usin sinnu, afwan, qal'usin, wato cire haƙori, ɓantare haƙori, bal mutlaqa idma'il fam, kai da duk ma kowane irin jiwa baki ciwo, wato duk wani abin da zai sanya ka raunata bakinka jini ya fito, to wannan ma makaruhi ne. Na shida ya ce tazawwuqu ta'am wa nahwi, shine ɗanɗanon abinci da makamantansa. Ɗanɗanon abinci ma makaruhi ne. Na bakwai kuma yake cewa sabbu dawa fil anf, shine mutum ya zuba magani a hancinsa, idza lam yasila ila al, amma kada maganin ya kai makoshi ko ya kai makogwaro, ya tsaya iya hancin, saboda in ya kai makogwaro kuma hakan na iya jawo karewa azuminka. To shi da kanshi zuba maganin a hanci makaruhi ne, ba fa sai in ya kai makogwaron ba. A ba ma in ya kai makogwaro kuma ana magana ne ta karya azumi, amma ka zuba mujarradin maganin a hancinka, ko da babu abin da zai jawo, ba zai wuce makogwaro ba, ma zai fita daga hancin ya zo, to makaruhi ne in kana azumi. Sai ke cewa na takwas kuma sabbuddawa fil ayn, shine shi kuma sanya magani a ido, zuba magani a ido. Wal iktihal, ko shafa tozali, amma wani irin magani, wani irin tozali? Sai ya ce idza kana yasilu ta'amuhu aw ra'ihatuhu ila al-halqi, idan ya kasance taste ɗin wannan maganin da ka sa a idanka ko kuma wannan tozalin da ka shafa ma idanka yana kaiwa zuwa makoshi. Saboda ga masu ciwon ido, idan mutum ya taba ciwon ido har yayi amfani da maganin ciwon ido, zaka samu in ka zuba maganin a idanka yakan zo maka hamami har makogwaro. Wato a ido ka sa, amma kuma ka ji hamamansa har makoshi. To irin wannan aka ce sa shi a ido makaruhi ne shi ma, ko tozali ko kuma magani, duk wanda ke da irin wannan tozalin da in ka shafa shi zaka ji hamaminsa a makogwaro, ko kuma maganin da in ka shafa shi zaka ji hamaminsa a makogwaro, duka wannan makaruhi ne amfani da shi. Na tara kuma ya ce julusul mar'ati fil ma, shine zaman mace a cikin ruwa.
Mace ta zauna a cikin ruwa, wannan ma makaruhi ne, ba fa iya na mace ba, kai ma namiji ka zauna a cikin ruwa kana azumi, ka zauna ka jima, wannan ma makaruhi ne. Na 10, almuda'abatu bainar zawjain. Menene muda'aba? Shine kamar mu ce wasa ko wani abu wanda ka iya kawo sha'awa tsakaninsu. Yake cewa wa kullu amalin yujibu itharati, da duk wani ma aiki, ba muda'aba ba kawai, duk wani aikin da ka iya kawo tashin sha'awa tsakanin mata da miji, shi ma makaruhi ne lokacin da ake azumi, saboda hakan yana iya, wato hakan na iya jawo tazarce ne. Shi yasa ba a so a yi, kada ma a kusanci abin da zai ainihin wato ta da sha'awa, saboda daga tashin sha'awa ne ake tazarce. To tazarca ana gudun shi, shi yasa makaruhi ne yin duk wani abin da zai tada sha'awa tsakanin mata da miji. Na 11, kasratul madmada, shine yawan kuskura baki, shi ma makaruhi ne a azumi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine ƙarshen halakar mu ta biyar. Mu haɗu a halaka ta gaba. Sannan kuma ga masu tambayoyi suna buƙatar amsa, to za su iya ringa rubuta mana tambayoyinsu a comment section, kuma za mu yi ƙoƙari mu ringa bibiya muna dubawa, za mu tara duk lokacin da suka kai wani Munzali, insha Allah za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu zo muna amsawa al'umma. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Mun gode.